Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya halaccin sawa mai suna Hamza laƙabin Asadullah? Laƙabi na Asadullah yawanci akan ce laƙabi ne da aka yi wa Sayyidina Hamza, baffan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda jarantarsa da ya nuna da kuma yadda ya bawa musulunci kariya tun a Makka, hakanan bayan hijira har lokacin da ya shahada a yaƙin Uhud. To kasancewar wani mai suna Hamza an masa laƙabi da Asadullah, wanda babu wani abu, babu laifi don mutum sunansa Hamza an ce Asadullah. Fata dai da za a yi masa shine ya zama Asadullah ɗin da gaske, don kada ya zama kuma Asadu wani abu daban ba Asadullahi ba. Amma masa laƙabi da wannan ba wani abu. Ya halatta mutum ya yi salloli a cikin dare bayan ya yi asham a wannan daren? Babu laifi don mutum ya yi asham ya sake yin asham. Saɓani ne na malamai cewa za a ƙara a kan 11 ko ba za a ƙara ba, wacce zai wuce 11 ko ba zai wuce ba. Wasu suna ganin za a ɗaƙaita a kan 11 kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tsayawa akan haka, hadisin na Aisha, ba zai wuce 11 zuwa 13 ba. Wasu sun tsaya akan wannan, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana da wannan ra'ayin kuma yana ganin haka shi ne ya fi, yayin da wasu kuma daga cikin malamai suke ganin cewa babu laifi tunda nafila ce, nafila mutlaka ce, a buɗe take, ba kamar raka'atayil fajri bace da ba za a ƙara akan raka'a biyu ba. Wannan qiyamul laili nafila ce take mutlaka, saboda haka idan mutum yayi sama da raka'a 11 ko 13, wannan babu komai. Kuma wannan ra'ayi shi ba yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, saboda haka dan mutum ya ƙara babu wani abu akan wannan, illa iyaka dai ya kuji yin wutiri sau biyu, kada ya wutiri tare da liman kuma ƙarshe kuma ya sake yin wani wutiri din. Annabi yana cewa la wutirani fi laila, babu wutiri biyu a dare ɗaya. In ya so in yayi da liman, liman yayi wutiri sai tashi ya ƙaro ɗaya, sai zanto shi bai zama wutiri a wajensa ba. Kaga yana da dama ya wutirinsa daga ƙarshe, kuma ya zanto ya samu sunna ta sanya ƙarshen sallarsa da dare ya zama wutiri, ij'alu akhira salatikum bil laili witran. Saboda idan liman yayi wutiri yayi sallama sai tashi ya ƙaro raka'a ɗaya, kaga ya cika shi ya zama shafa'i ba wutiri ba. In ya so in ya ƙara wasu sallolin kuma sai ya wutiri da ƙarshe. Wai wanne ne kawai isti'aza, ko wannan ne kawai isti'aza da ya halatta? Wani malami ko wani malami ne ya ce wannan ne kawai isti'aza da ya halatta wanda aka samu daga annabi, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Babu shakka wannan ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana yin wannan a cikin sallah in zai buɗe sallarsa, amma ba wai yana nuna cewa idan mutum yayi isti'aza ya ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim yayi kuskure ba. Wannan shine lafazin da Alqur'ani ya zo da shi, fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Saboda haka idan mutum ya ce a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim yayi isti'aza. In kuma ya zo da wannan, to ya zo da wata isti'aza da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a sallarsa. Amma cewa isti'aza ta taƙaita akan wannan, idan mutum bai yi wannan ba, bai yi isti'aza ba, ko kuma in yayi wata ba wannan ba yayi laifi, wannan kauli ne da ba wanda ya taɓa faɗarsa, babu wani malami da ya taɓa furta wannan ko ya rubuta shi a littafinsa. Sai wannan yake tambaya mai hukuncin sayar da mage, saboda hadisin Jabir da kuma maganar Imamun Nawawi. A jumhurin malamai sun tafi akan haramcin sai da mage saboda faɗar hadisin Jabir wanda yake cikin Sahih Muslim. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da Cin kuɗin kare da kuɗin mage. An tambayi Jabir game da cin kuɗin kare da kuɗin mage, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da wannan, ya tsawatar game da wannan. Saboda haka ba a sayar da kare kuma ba a sayar da mage. Mage wani abu ne wanda a bisa ga al'ada mutane sukan yi wa juna kyauta da ita, ba sai an sayar ba, kamar ruwa. Kamar ruwa da mutum ya zo yana buƙatar ruwa zai sha a gidanka, ba za ka ce sai ya saya ba. To haka nan ita ma mage kusan ta zanto kamar wani abu ne wanda a bisa ga al'ada mutane taurata suke a junansu, amma ba sayarwa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Akwai wanda suka halatta daga cikin malamai, amma a kaulin su yana da rauni idan aka dubi ingancin hadisin Jabir wanda yake cewa zajara an zalik. Kalmar zajara tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Tsawatarwa, tsawatarwa ba za ka ɗauke shi akan nahi tanzih ba kamar yadda wasu suka ɗauka, ko nahayu karaha, sai dai ka ɗauke shi nahayu tahrim. Saboda haka baya halatta sayar da mage. To sai yake cewa idan ya ga mage yana so, shi kuma mai magen ya ce sai ya saya, ko kuma shi kuma ya ce tunda ba halatta a sayar, sai ya ce to ko ya bashi, shin ya halatta ya bashi tukuici? To ba san menene tukuici, meye kuɗin magen ba. Tukuici ya ce ba zai baka ba sai ka bashi tukuici. Kawai kun canza abin suna ne, daga sayarwa aka koma tukuici, wanda ko ba zai canza hukuncin ba. Saboda in zai baka ya baka kawai, in ba zai baka ba shikenan, ka je ka ga mage nan ko ina. Banda musiba, dan me zaka ce sai ta hannunsa? Ka je ka nemi mage, ga suna a ko ina ana neman kai da su. Wannan yana tambaya ne cewa yana zaune da wasu wanda ba musulmi ba. To idan saniyarsa ta mutu ko tinkiya, waɗanda suka nemi ya ba su, su za su ci, tunda su arna ne, ko da ta mutu su za su ci. To sai yakan tona rami ya sa aizal ya rufe wannan abin ɗin. To wai ya yi daidai? Na'am, ka yi daidai da baka ba su ba. Ba daidai ba ne a haɗa kai da kai a ci mushe, duk da su ba su a gurinsu ba komai ba ne don sun ci mushe. To amma kai ya zanto da kai ake haɗa baki in dabba ka ta mutu ka ba su su cinye, wannan ba daidai ba ne. In ka yi rami ka rufe suka tona baka sani ba suka ɗauka, wannan kuma su ta shafa. Amma dai kai ba kai ne za ka taimaka wajen ba su ba. Allah bai yarda wani musulmi ya taimaka wajen aikata wani abin da yake laifi ba ne a addinance, ko da kuwa shi wanda zai aikata ɗin ba addininsu ɗaya ba, bai halatta ya taimaka masa wajen yin wannan ba. Saboda haka idan har ka san in ka bar ta a fili za su ɗauka ka binne, wannan babu komai. Sannan yake cewa idan musulmai suka haɗu suka yi sallama tare da musafaha, na ga wasu suka rungumi junansu, wasu kuma idan suka riƙe suka idan sun raba hannunsu sai su shafa a jikinsu. Menene daidai ko kuma al'ada ce? Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan sun dawo daga tafiya, sukan yi musafaha kuma sukan rungumi junansu, game da yake cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani a hadisin Anas. Idan sun dawo daga idza qadimu min safarin tasafahu wa ta'anaku, hadisi ne hasan. Akwai hakanan a cikin Sunan al-Baihaqi da isnadi mai kyau daga Sha'abi yake cewa sahabbai sun kasance idan suka yi tafiya suka dawo to suka runguma junansu. To haka wannan shine sunna a halin tafiya, in an yi tafiya an dawo, ba wai duka haɗuwa daga mutum ya fita ya dawo ya haɗu ɗan uwansa ko ya rungume shi, goma in an jima kuma ya haɗu da shi ya rungume shi, wannan baya daga cikin koyarwa ta sunna. Amma idan ya zanto an yi tafiya an dawo ko wani baƙo ya zo, wannan sahabbai suna yin wannan, al'ada su ce kuma musulunci bai hana ba. Amma an gaisuwa kuma a shafa a jiki, wannan ba wani nasi da ya zo da wannan.
Cewa in ka gaisa da mutum kuma ka shafe gaisuwar a jikinka. Menene ingancin cewa shayar da jariri nono zalla har tsawon watanni 6 yana sa zuciyar yaro ta bushe? To ban san waye ina ya samo shi mai tambayar, ina ji wannan ba. Allah shi ya ce a shayar da su shekara 2 cikakku, ba wata 6 ba ma. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ce iyaye mata su suke su shayar da 'ya'yansu, wannan khabar ne bi ma'anar al'amr, su shayar da 'ya'yansu shekara 2 cikakku, shekaru 2 cikakku ga wanda yake son ya cika mudda ko lokaci na shayarwa. To kai Allah ya ce a yi shekara 2 cikakke, kai ce wata 6 yana sa zuciya ta ƙiƙashe ko ta bushe. To ban san ina waye ya faɗi wannan ba, ban san dai daga ina ya samo maganar ba. Amma Alƙur'ani cewa ya ma a ba su shekara 2 cikakku, kuma wannan zai yaro zai fi samun lafiya fiye da wanda bai samu shayarwa ta mahaifiya ba, wanda wannan wani abu ne sananne, hatta a wajen likitoci sun san wannan, cewa nonon mahaifiya ya fi komai gina jikin yaro da kuma samar masa da sinadarin da zai ƙara inganta garkuwar jikinsa. Har ma wasu sukan ba da shawarar cewa ai wata 6 ma ba a ba shi ruwa ba, kai kuma ka ce aka yi wata 6 a ba shi nono zuciyarsa za ta ƙiƙashe. To ina jin ko masu yaƙi da wancan umarnin ne na likitoci, shi kuma ya kirkiro da cewa zuciya za ta ƙiƙashe, amma dai wannan babu shi gaskiya. Mai magana cewa ya fitar da zakka kamar misali 100,000, shin ya halatta ya raba wa mutane kamar 10, kowa ya bashi 10,000, ko a'a dole ne sai dai ya raba wa kamar mutum biyu a dunkule? Don ya ji wasu malamai suna cewa idan mutum ya cancana zakkarsa ba ta yi ba. Yawanci sai a riƙa kawo magana kuma ana cewa malamai sun ce. Ita zakka abin da ake buƙata a fitar da ita kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce a fitar da wannan kaso daga cikin dukiyar da zakka ta wajaba a cikinta. Kana da miliyan 1, abin da ake buƙata ka bayar kaso 1 bisa 40. Ka bayar da dubu abin nan miliyan 1, ka bayar da 25,000. 25,000 ɗin ka cire ta, shi kenan ka cire zakka, sawa'un ka ba mutum ɗaya, mutum biyu, a'a ka rarraba mutane da yawa. Almuhim dai wannan 25,000 ta fita daga cikin dukiyarka kuma ta je ga waɗanda aka ce a bawa. Shi ne abin da ake nufi zakka. Cewa zakka ana buƙatar ka ba da ita a dunkule ko ka ba da wato mai yawa ga mutum ɗaya, yadda wai shi ma in wata shekara zo ya yi zakka. Wannan kawai istihsan ne na masu bayani. Malamai suke ganin kamar malaman da suke wannan bayani suna ganin kamar an kai haka to za ka taimaka ma shi wannan da ka ba wa wannan kuɗi a dunkule, shi ma ya yi jari. Ka ba shi zakka ta 500,000 ko miliyan 1, shi ma ya ja jari, watakila kafin shekara ta zagayo shi ma ya haɗa kuɗin da zai yi zakkar. Wannan istihsani wani abu ne da ake ganin kamar ya kyauta a yi haka, amma ba wai shari'a ce ta faɗa haka ba. Ba wani nasi da ya ce in ba kai hakan ba zakka ba ta yi ba. Kawai dai ana ga kamar in aka yi haka ne, kamar in an yi haka za a taimaka. Amma wani kana bashi ma ko miliyan nawa ka bashi zai kwankwatse su, ba maganar wai ya kai abin nan. Ba tabbas cewa dan ka bashi dunkulalliyar wai baɗi shi ma ya fidda zakka. Sannan kuma abin da za mu fahimta shine a da can farkon lamari ita zakka ba mutum shi yake bayarwa da kansa ba. A ka'idar zakka shugaba shi yake, shugaba na al'umma shi ke sawa a je a karɓo zakka. Zakkar dukiya ce ko zakkar amfanin gona ko ta dabbobi. Akwai waɗanda suke ake cewa jubat ko su'at ko ummal, duk sunayensu ne, wal amilina alaiha da Allah ya faɗa. Su za su tafi gurin dukkan wani wanda yake da dukiya su lissafa dukiyar su ce to dukiyar ka zakkarta ta kama kaza, ido na ganin ido su karɓi wannan zakkar su taho. In aka tara ta, shi kuma shugaba shi yake rabawa, shi yake ba mu waɗanda ya ga sun cancanci a basu. Saboda haka shi mai dukiya ba ruwansa da rigimar jama'a, ka bani ba ka bani ba, ka bani kaɗan ka hana ni, ba ruwan shi da wannan rikicin. Shi kuma shugaba ya fi ƙarfin a yi masa wannan.
Saboda haka shi yake bayarwa. Saka masu dukiya ba su da rikici da talakawa akan cewa sun ba su kaɗan ko kuma bana sun ba su, bara sun ba su, bana sun hana su. To amma da aka canza abin ya zanto mutum shi ne da karan kansa yake fidda zakkarsa da kansa yadda ya ga dama, to sai ya zanto dole zai tarkici da mutane waɗanda kewaye da shi. Kowa ya sa ran in lokacin zakka ya ga wani abu shi ma ya shiga aljihunsa. To in ya zanto kuɗin da yake fitarwa ɗin ba za ta yi wa kowa daga cikin wanda suke kewaye da shi ya ba shi kuɗi mai tsoka, sai ya cancana kowa ya je ya samu ɗan wani abu. Wannan zai ɗan danne masa abin da yake ji a ransa dangane da wannan mai wadatar. Daman dan a samar da kyakkyawar fahimta ne tsakanin masu ita da wanda ba su da shi, masu shi da wanda ba su da shi, a zauna lafiya, kowa ya ji cewa wannan da ya samu yana ɗan san mana muna daddala. Saboda haka sai ga an zauna lafiya. To amma da zarar ka fitar da zakka, akwai mutum 10 kewaye da kai, ka kira mutum biyu ka ba su, sauran kuma sun rasa, to fa ka ɗaura wata rigima ne da su wanda ba da ka iya da su. Wai ka ba su haƙuri ka ce kuma ku bari shekara mai zuwa zan zaɓi biyu kuma daga cikin ku in ba su, sauran su yi haƙuri wata shekarar. Wannan ba zai wadata, musamman suna cin cewa suna da buƙata. To amma ko yaya ta je hannunsu, ko mun ƙarancin ta, sai ga cewa ta kwantar musu da hankali. To wannan takan sa masu kuɗin sukan cancana yadda kowa zai je ya ɗan samu wani abu. Amma a ce ka dunkule ka ba wani wai shi ma zai fitar da zakka, wanda duk istihsani ne na kai na ka, kuma ba lalle ya zama a aikacen haka yake ba. Babban hikima ta samar da zakka shine ya zauna lafiya tsakanin masu wadata da waɗanda suke talakawa da ke kewaye da su. In ya zanto ta irin wannan sigar ne, to rikici ba zai kare ba. Matsalar ma abin da ya faru, wani yayin da ka ɗauki miliyan 1 ka bashi bana, to so yake baɗi ma miliyan 1 za ka bashi. Shi ya shiga cikin sahun 'yan miliyan miliyan, ba zai tunanin cewa ka yaye shi ba, daga bana ka yaye shi, shi ma yanzu zai je riƙa bayarwa. A'a, saboda haka in ya ka bashi baɗi zai zo yanzu na jiran kuma miliyan 1. Inda za ka ɗan rage ka bashi wani abu bai kai haka ba, sai ga ya bana kai masa haka, ba rafa ga abin da to kaga shi abin duk bai yi wani amfani ba. Ina ga mu bar tambayoyin haka nan saboda akwai abin.